أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتهية الإسلامية المباركة الآطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, layin GRA, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai sunan Sunan Nasa'i, wanda idan ba na manta ba wannan ina jin shine darasi na 5 ne ko na 4 haka ne, insha Allahu ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin al'umman da suke faɗin daidai da kuma aikata daidai. Allah ya sa dukkanin abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa ya yi riko da hannunmu wajen faɗin gaskiya, ya raba mu da sharrin zamiya, ya tabbatar da mu akan sunna. Kafin tafiya da na yi, mun tsaya ne a babi na 43, wanda shine kan hadisi na 50 a cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin karantarwa ƙarƙashin tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu kuma dama da ikon kammala wannan littafi, dan yana cikin fata da nake yi a rayuwa na Allah Maɗaukakin sarki ya bani dama na kammala waɗannan littattafai na sunan idan Allah Maɗaukakin sarki ya ranta mun rai. To muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan shiriyarsa, Allah kuma ya yi riko da hannunmu. Wannan littafi na sunan Nasa'i yana ɗauke da hadisai kusan 5,000. To Allah ya riko da hannunmu ya ba mu dama wajen karanta su gaba ɗaya kuma da aiki da su gwargwadon iyawanmu. Insha Allah ta'ala za mu tashi ne babi na 44 da yake magana babu dalkil yadi bil ardi ba'da listinja'i. Babi da dai magana akan hukuncin mutum ya goge hannunsa a ƙasa bayan yayi tsarki da ruwa. To kaga musulunci da bai bar tsarki da ruwa idan kayi, ka je kayi bayan gida ka wanke bayan gidanka, to sai musulunci ya ce ka goge hannunka a ƙasa, idan akwai sabulu kuma ka wanke, saboda gudun kwalara, saboda gudun wasu cututtuka. Kaga musulunci yadda yake gudanar da tsafta kenan. Shi yasa malamai suke cewa gidan da ake gane akwai tsafta a cikin sa, malaman farko sukan ce to idan ka zo butan gidan ka ɗauka ka shinshina hannunsa. Idan gida akwai tsafta kuma matan gidan masu tsafta ne, mai gidan ma mai tsafta ne, suka ce idan ka ɗauki butan gidan ka shinshina hannun butan, idan ka ji baya wari, to babu shakka suna goge hannunsu kenan, kuma suna wankewa da mene, suna kula da tsaftansu. Amma idan ka ji so da yawa idan ka ɗauki hannun buta ka shinshina na mutane, da ka ji ɗoyi yake yi. Me dalili? Saboda an fito daga bayan gida an mene, an riƙe yau, an riƙe gobe, an riƙe jibi. Yawa.
To ya kamata mu kula da tsaftar mu domin zaman lafiyar mu, musamman a daidai wannan lokuta wanda cututtuka suka yi yawa, kuma abubuwan da muke ci baya iya riƙe garkuwan jikin mu. Chemical sun yi yawa akan tsarin abinci da muke ci. Allah ya datar da mu. Malam ya ce akhbarana Muhammad bin Abdullah bin Mubarak al-Mukharrimi qala haddathana Waki'un an Sharik an Ibrahim bin Jarir an Abi Zur'ata an Abi Hurairata anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Abu Zur'a ya ce daga Aba Huraira, sahabin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Aba Huraira sahabin Annabi Muhammad, hawan jinin 'yan metatsi ne. Ka san 'yan metatsi ne sun tsani Aba Huraira. Me dalili? Saboda abu kaɗan wai za a ji hadisi mene an Abi Hurairata, wai shine wai har tittibiri na masussuka, tittibiri wai yake cewa wai yana magana akan cewa wai an zo ana ƙarya wa mutane, wai akwai wani wai Abu Huraira. Ka ji fa? A zan mutumin nan tantirin ɗan iska ne fa da kake kallon sa mala. Shi yasa manzo Allah ya mana gargaɗi da irin su, ya ce la alfayanna ahadun minkum. Manzo Allah ce kada in samu ɗaya daga cikin ku ya zo muttakikun ala arikatihi, ya zo yana ƙunshi akan karagansa, ko ana yawo da shi akan karagansa. To kuma ka duba yanayin kujeran da yake zama akai, tana kama da karaga, babban kujera yake zama akan ta. Manzo Allah ya ishara akan sa da masu da'awa irin nashi. Tittibiri ne na masussuka. Manzo Allah ya ce kada in samu ɗaya daga cikin ku ya zo da irin wannan, ya zo ya ce shi kawai za su yi hukunci ne da littafin Allah, duk abin da ya zo a cikin littafin Allah shine nasu, duk abin da baya cikin littafin Allah to za su yi jifa da shi. Manzo Allah ce kada in samu haka a cikin ku. Da ba tittibiri ya ki ya ɗauki maganar manzon Allah, ya ki ya ɗauka, ya ki ya ɗauka, saboda sun raina wa mutane hankali, sun raina wa mutane hankali. An ce ka kawo inda aka ce a aikin haji a cikin Alkur'ani ka je ka ake aikin haji kake kewaye Kaba, an ɗauko hotonsa yana kewaye Kaba, an ɗauko hotonsa ya tafi sallan Idi. To ai ce ka je kai sallan Idi, akwai sallan Idi ne a Alkur'ani? Sai ya ce a'a, ai wannan an samu mutane suna yi. A'a, to ai hadisin ma an samu mutane suna karantawa ne. Tittibiri a hadisi an samu mutane suna karantawa ne, amma ka ki yarda da shi. So saboda haka kenan ya kasance ne afatu'minu bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd. Yawa. Yanzu tittibiri ga hukunci nan guda biyu. Yayi zaka yi? Alqur'ani mai girma idan kace ba za ka yi amfani da hadisi ba, wallahi tallahi qur'ani ma ba za ka yi amfani da shi ba, sai dai ka aje. Ka duba hukunci akan macen da mijinta ya mutu. A cikin suratul Baqara Allah madaukakin sarki ya ce walladina yutawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Mace idan mijinta ya mutu za ta yi takaban wata 4 da kwana 10. A wani shafi ɗaya zaka juya baya, zaka samu shafin yana magana akan cewa walladina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Macen da mijinta ya mutu ya bata da ta zauna tsawon shekara guda ba fita. Wannan hukuncin na mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj, ha, shi fa farkon musulunci ne. Takaban mata shekara guda ne a farkon musulunci. Daga baya fa wata 4 da kwana 10. Ya za ka yi kai da su? A ina da ka samu wannan bayanin a farkon musulunci ne da wannan, wancan kuma daga baya aka kawo shi, sai ka zo hadisi. To shi ya ce bai da hadisin ba. To a alƙur'anin za ka ɗaura kanka. Macen da ta yi zina a farkon musulunci, wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Idan mace aka samu a farkon musulunci ta yi zina, akan daure ta na ƙarshen rayuwanta har ta mutu, ba ta fita ba, har ta mutu za a daure ta a gida. Wannan farkon musulunci ne. Daga baya fa Allah sai ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Sai Allah ya ce Da mazinaci namiji wanda bai taba aure ba, da mazinaciya mace wacce bata taba aure ba. Fajliduhuma a'a, faljlidu minhuma mi'ata jalda. Kowace ku zane shi, ku zane shi, ku zane ta bulala 100 100 100. Kuma sannan Allah ya gargaɗi ya ce kada ku kuskura yan kallo a tara mutane su kalla. Wal yashhad azabahuma ta'ifa min almu'minin. Tawagan daga cikin mu'minai su je su yi kallo dan su gane cewa ga hukuncin wanda ya zira, ga hukuncin sa. Sai Allah ya ce wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillahi. Kada ka kuskura a zo ana yin hukunci wa mazinaci ana zane shi ka ce oh je yana ta dukansa, yana ta dukansa. To Allah ya ce kai ma ba mumini ba ne in kai haka. Ba a tausaya wa mazinaci idan ana hukunta shi, ba a tausaya masa. Kazalika barawo idan an yanke hannunsa ba a tausaya masa. Dan fashi idan an kama shi za a jefe shi ko za a harbe shi ba a tausaya masa. Kaji kenan. Ballantana aka ce za a yi sulhu da shi, ba a sulhu da dan fashi, ba a sulhu da dan bandit, ba a sulhu da wanda ya mene ya tallata rayuwar mutane, ba a sulhu da su. Hukuncin su hukuncin kisa ne. Yawa. Iyakatta abin da ake yi shine idan suka yi saranda, suka zo suka mika makamansu da kansu, ba fa kuku ne su yi saranda ba, a'a, su su yi saranda sai suka mika makamansu da kansu. To shine sai shari'a ta mene? Sai ta ja musu layi. Yawa, shugaba a lokacin yana iya yafe musu, amma daga nan sai a ja mene? Sai a ja layi. Sai a ja layi shikenan. Wannan kenan. An gane wannan? To wannan shine. So saboda haka ba yadda za ka yi hukunci da Alkur'ani zalla Allah baka sa hadisi ba. Yanzu shi yanzu wannan tittibirin bakin jahili, bakin jahili na musussuka, jan jahili kenan. Ka same shi yanzu ka ce masa mutum ne aka kama shi yayi zina da uwarsa, me hukuncin sa Alkur'ani? Me hukuncin sa? Eh? Me hukuncin sa? Me hukuncin sa Alkur'ani mai girma? Ina dai samu? Shin Allah madaukakin sarki ya faɗi hukuncin wanda ya liwatsi? Mutum ne aka kama shi yayi liwatsi da wani, me hukuncin sa Alkur'ani mai girma? Na masussuka. Shin na masussuka idan aka tambaye ka, mutum ne aka kama shi yayi zina amma da akuya, yayi zina da saniya, ko mace ce aka kama ta amma tana amfani da kare, tana amfani da doki, doki yana mene? Yana jima'i da ita, me hukuncin ta shari'a? Na masussuka. Me hukuncin ta? Dai ina zaka samu wannan hukuncin? Sai ka tawo hadisin manzon Allah. To shi bai yarda da hadisin ba. Kuma wai shi saboda zunzurutun jahilci, wai yana tunanin wai mu mu yarda da shi. Kai ka ki yarda da magabatan da suka fi ka gaskiya, kai fa kai maciyi amana ne, kai baka jin tsoron Allah, kai baka cikin zamanin da yake cike da adilai. Kuma kai yanzu mu yarda da magananka, amma zamanin da ya gabata na al'umman da suke cike da adilai, suke cike da mene, da sanin ya kamata, su mu ajiye maganganunsu ko saboda muna tsoronka. A ba kai kuwa, ai ka san akwai wautar da hankalin kai a cikin wannan sosai ƙwarai da gaske. So saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wani abu ba ɓangaren addini sai dai mana magana a kansa. Ya mana ishara akai, ka ce da Qur'ani zalla zaka rayu, wallahi tallahi ka bata. Yawa, ka bata, zaka bata kuma zaka batar. Yawa, ai yanzu koda namijin da ya aure aka kama shi yayi zina, me hukuncin sa a Qur'ani? Babu. Sai a mene? Sai a hadisi. Saboda hukuncin an riga an shafe ta, karatunta da hukuncinta. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zaniya farjumuhuma albatta jaza'an bima kasaba nakana min Allah wallahu azizun Hakim. An shafe ayan. Ayan babu ita a cikin Alqur'ani da mene, amma hukuncin ta nan. To kace baka yadda da maganganun magabata ba, baka yadda da maganganun sahabbai ba. Ya zo ma ya ce wai yaƙin da ake ce an yi tsakanin Muawiya Da Ali wai ƙarya ne, babu wani Muawiya da aka taɓa yi, ƙarya ne kawai. Ka ji bugegge fa malam, bugegge. Duk abin da tarihi ya zo da shi ka ce ƙarya ne. To ai su ƴan Shi'a kan ma gaba ɗaya ma ka rusa addinin su. Ai in ka ce babu Aliyu, to ƴan Shi'a ya kamata su ɗauki mataki a kanka. Saboda su Aliyu a wajen su har wahayi ana masa. Ka duba littafin Salu Amiral Mu'minina min akhbaril awwalina wal akhirina na ƴan Shi'a. Ka je ka gani. Su akwai waɗanda su suke ganin Aliyu nan fa Allah ne, duk wani abin da kake gani yake gudana mashi yake gudanar da shi. To ka zo ka ce babu shi. Ka ce babu shi. Shine wanda da kai da su dukkaninku aqidan ku gurbacecce ne. So saboda haka ba yadda za a yi ka gudanar da addini babu me, babu hadisi, babu shi, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ka ce ka gani ne ana yi? Ta addini ba a ce an gani ana yi. Yawa. Shin Qur'ani shi kanshi an gani ana yi ne? Ai ba gani ake yi ba, a'a saukar da shi aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saukar da shi aka yi. Yawa. Kuma a cikin akwai tambayoyi da na taba musu, na tura masa kaliban ne ce kawo aya ɗaya tak a cikin Qur'ani wanda Allah madaukakin sarki ya ce ya saukar da Alqur'ani wa manzon Allah da sunan manzon Allah a wajen. Daga bakar hannasi, cewa wannan Qur'anin da yake hannunsa, cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa ya saukar wa manzon Allah da ya faɗi sunan manzon Allah a wajen. Tunda sai ka je wajen mene, sai ka je hadisi ka tarar da inda manzo Allah ya faɗa kan cewa Allah ya saukar mun da Alƙur'ani kuma yana wahayi zuwa gare ni, to bai da hadisin ba. To kawo ayan da Allah ya faɗi sarahatan akan cewa ya saukar da Alƙur'ani wa manzon Allah, sai da damiri. Yawa. Inna anzalna ilaykal kitab wa anzalna ilaykal kitaba wa nazzalna wa nunazzilu wa kaza kaza, haka Allah madaukakin sarki da faɗa. Amma Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba ya Muhammad, a alqur'ani babu. To ta yaya akai ka gane wannan littafin wa manzo Allah ka saukar? Sai ka zo hadisi, to baka yarda da hadisin ba. Kenan ashe qur'anin kanta kana da mene? Kana da gaigayi akan ta. Kana da gaigayi akan qur'anin ma. Qur'anin ma kana da gaigayi akai. Saboda haka dole ne mutum ya yi imani da hadisi, idan ba haka ba za ka bata. Allah ya ganar da mu. An ji wannan? To shine Abu Huraira yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama tawadda'a, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi yayi alola, falamma stanja, lokacin da yayi tsarki, kafin yayi alolan bayan yayi tsarki, dalaka yadahu bil ardi, sai manzo Allah ya goge hannunsa a ƙasa sai ya wanki. Saboda idan ka fito daga bayan gida ana so ka mene? Ka goge hannunka a ƙasa, sannan kuma ko kuma ka sa sabulu ka wanke shi. Wannan hadisi ne wanda yake hasan. Hadisi hasan shine war hasanun ma'rufun turqa wagadat rijaluhu lakas sahihi ishtaharat. Hadisi hasan shine hadisin da rutuban sa bai kai wato ainihin na sahih ba, shine hadisin da aka samu marawacin hadisin da khiffatud dabti, yana da mene? Yana da raunin hadda kadan. Wannan kenan. Hadisi na 51. Ala ya ce akhbarana Ahmad bin Sabbah qala haddathana Shu'aib yani ibn Harb qala haddathana Aban bin Abdullah al-Bajali qala haddathana Ibrahim bin Jarir an abihi qala ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa atal khala'a, inji wani kenan? Inji Jarir, inji baban Jarir yake cewa na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa atal khala'a, sai manzon Allah sallama ya shiga bayan gida, sai ya je bayan gida, fa qada al hajata, ya biya bukatansa. Summa qala, sai ya ce ya Jarir, manzon Allah sai ya ce ya kai Jarir, hati tahuran, ya ce mun sa kawo mun mene? Abin tsarki, kawo mun butan tsarki, ko kuma kawo mun akwashi da muke yin tsarki da shi. Yace fa ataituhu bil ma'i, ya ce sai na zo masa da ruwa. Fastanja bil ma'i, ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi yayi tsarki da ruwan nan. Wa qala, sai ya ce bi yadihi fadalaka bihal ard. Jarir sai ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi ya goge hannunsa akan ƙasa.
Qala Abu Abdurrahman ya ce haza ashbahu bis-sawabi, ya ce wannan hadisin shi yafi zama daidai, yafi kama da daidai min hadisi Sharikin, akan hadisin da Sharik ya rawaito. Wallahu subhanahu wataala alam, ya ce Allah madaukakin sarki ya baro kansa sani. Saboda haka dai sunna ne na manzon Allah idan ya fito daga bayan gida yakan mene? Yakan goge hannunsa. Saboda haka mustahabi ne, an so ka mene? Ka goge hannunka a ƙasa. An ji wannan? Saboda manzo Allah sallama yana kiyayewa wajen mene? Wajen kula da tsaftan mu. Hadisi ne shi ma wanda yake hasan, hadisi ne wanda yake hasan. An ji wannan? Sai babi na gaba. Malai ce babu tauqiti bil ma'i, babi da zai yi magana akan wato ainihin lokaci na ruwa. Abin nufi ruwa yakan ɗauki lokaci ba tare da ya lalace ba, inda ba wani abu mai lalacewa ya shiga cikinsa da ya lalata shi ba. Yace akhbarana Hannad ibn As-Sarri wal Husayn ibn Hurais an Abi Usama an al-Walid ibn Kathir an Muhammad bin Ja'far an Abdullah ibn Abdullah Ibn Umar an abihi, daga Abdullah ibn Abdullah Ibn Umar daga babansa, kale ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yace an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. An tambaye shi anil ma'i, dangane da ruwa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da ruwa. Wa ma yanubuhu min ad-dawabi, da abin da suke ke iya zuwa kan ruwan a wasu lokuta daga lokaci zuwa lokaci, na dabbobin da ake cin naman su, wasiba'i, da kuma dabbobi da suke farauta, kamar irin su zaki ko kura ko wani abu, dabba dai da yake cin nama, wanda shi dabban ba a cin sa. Faqala, masalan mu samu ruwa ne, agwagi suna iya zuwa su shiga a jeji, kuma dabbobi suna iya zuwa su sha, ko kura ko wani abu makamancin haka. To wannan ruwan meye hukuncin sa? Faqala, sai manzo Allah ya ce idza kana al-ma'u qullataini, ya ce idan ruwa ya kai kulla biyu, kaman ka ce drum biyu a waje, ko da yana tsaye ne baya gudana, dabbobi suna sha kuma sannan mutane suna amfani da shi, ya ce to manzo Allah ya ce falam lam yahmil al-khabas, ya ce wannan datti ko Dauda baya iya rinjayen sa ya bata shi gaba ɗaya. An gane wannan? Saboda haka kasancewan dabbobin da suke farauta suna ci suna sha a ciki, wannan ba zai iya sanyawa ya zamto me na ba, ya zamto haramun ba. An gane wannan? Wannan kenan. Ya gaba din dan gyara shi, ina ga network din yana wani iri. Okay. Yana tafiya, yana gwada wani abu ne haka a can. Na'am. So saboda haka idan ruwa ya kasance kullataini, to falam yahmilu hal khabas, abin da ya shafi al khabas baya bata shi. So saboda haka in ruwa na da yawa, to akan wannan ne kaga za mu ɗauki hukunci na cewa idan ya kasance kana da ruwa ya kai drum guda, masalan kana da ruwa ya kai drum guda, ka daga yaron ka sai tsilla fitsari a ciki. So idan baka da kyama kana iya sha wannan tsilla fitsarin san da yayi ba zai iya sa ruwan ya zamto ya zamo wato ainihin najasa ba. Dalili, saboda ruwan ya ninka me, ya ninka najasa din, so adadi mai yawa. In gane wannan? Wannan kenan. Wannan hadisi ne wanda yake sahihi, Imam Abu Dawud ya rawaito shi a cikin sunan nashi. Yace babu tarki tawqiti fil ma'i, babi da dai yi magana akan barin wato ainihin dan wani lokaci akan ruwa idan an bar shi aka zo aka kora babu komi akai. Akhbarana Qutaybatu qala haddathana Hammad an Sabit an Anas anna arabiyan bala fil masjid. Daga Hammad, daga Sabit, daga Anas yana ba da labari ya ce anna arabiyan, ya ce lalle wani balarabe bala fil masjidi, yayi fitsari a masallaci.
Faqama ilaihi ba'dul qaumi, wasu daga cikin mutane a masallaci suka tashi suka far masa. Sai suka tashi suka far masa, suka fara masa tsawa. Balarabe ne na ƙauye, ka san ba ƙauye, da ya zo kawai ya ga gefen masallaci kawai da yashi abinsa kawai ya ja ya fitsarinsa kawai abin nan zai yi tsarki. Faqama ilaihi ba'dul qaumi, wasu sai suka tashi suka far masa, kai ya zaka zo kai fitsari a nan wajen, kana kallon masallaci, haraban masallaci kaza kaza. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'uhu, manzon Allah ya ce ku bashi, la tuzrimuhu, manzon Allah ce kada ku yanke masa fitsarinsa, ku bashi ya karasa. Likitoci sun tabbatar da cewa idan mutum ya fara fitsari ya yanke shi, yana iya haifar masa da mene? Da matsala ta fuskar lafiyarsa. To kaga kuma manzon Allah annabi ne, alƙali ne, likita ne, duk a lokaci guda. Yawa. Saboda sai ce la tuzrimuhu, manzon Allah ce ai la taqta'uhu, kada ku yanke masa fitsarinsa. Falamma faraga, lokacin da ya gama fitsarin, da'a bidalwin, sai manzo Allah ya umarni aje a ebo ruwa guga guda. Fasabbahu alaihi, yasa a watsa akan fitsarin nan. Shikenan. Shikenan wajen ya zama mai tsarki. An gane? Wajen ya zama mai mene? Mai tsarki. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi, kuma hadisin wanda yake ingantacce. Saboda haka idan an samu mutum yayi fitsari akan abu, ana watsa ruwa akai ko aka wanke shi kenan. Sannan akwai abin da idan aka yi fitsari a kansa bushewa na iya tsarkakar da shi. Masalan taburma ko na gwado, sai aka zo aka yi mene? Aka yi fitsari akai, kai baka sani ba, amma an shanya shi a rana sai ya bushe, baya wari baya hamami, ka zo ka ɗauka baka sani ba sai kai sallah a kansa. Shikenan wannan busarwan ya mene? Ya tsarkakar da shi. Amma me aka fi so? A zuba ruwa a kansa a tafi da shi da ruwa, tsarkake shi da ruwa. Wannan shine hadisi ne wanda yake sahih. Qala Abu Abdullah aw qala Abu Abdurrahman, ya'ani Abu Abdurrahman ya ce ana nufi da wannan shine la taqta'u alaihi, kada ku yanke masa mene? Kada ku yanke masa fitsarinsa. Saboda haka kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tausayawa wani wa mutane. Yana tausayawa mutane. Bari ka ji a can gaba akwai okay, a riwayan akwai riwaya wanda Imam Ahmad ya rawaito da yake yin ishara, ai mutumin yakan yi addu'a ma ya zo ya samu manzon Allah ya ce masa to Allah ya samu a aljanna ni da kai kawai. Manzon Allah ya ce ni da kai kawai. Sauran waɗanda suka masa tsawa su kada Allah ya kai su kenan. Manzon Allah ya ce to ai aljanna ni da kai kawai ai ta mana girma. Shine. To shine. Hadisi na 54 ya ce akhbarana Qutayba qala haddathana Abidatu an Yahya bin Sa'id ana Anas qala bala arabiyyun fil masjid, ya ce wani balarabin kauye yayi fitsari a masallaci. Fa amara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bidalwin, sai manzo Allah ya umarni a ebo guga na ruwa, mimma in na ruwa, fa subba alaihi, a watsa akan fitsarinsa. Kuma haka aka yi, da aka watsa shi kenan. Sahih, wannan hadisin ya inganta a Bukhari, Imam al-Bukhari ya inganta shi. Hadisi na 55 ya ce akhbarana Suwaid ibn Nasr qala anba'ana Abdullah an Yahya ibn Sa'id qala sami'tu Anasan yaqul, ya ce na ji Anas yana cewa ja'a arabiyyun ila al-masjid, ya ce wani balarabin kauye ya zo masallaci, fa bala, sai fitsari, fasaha biha nasu, sai mutane suka tashi suka masa ihu a kansa, yaya zaka zo ka mana fitsari a nan? Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce musu utrukuhu, manzo Allah ya ce ku bashi ya karasa fitsarinsa. Fatarakuhu, suka bashi hatta bala, har ya gama fitsarinsa. Thumma amara bi dalwin, sai manzo Allah ya umarni aje a ebo ruwa. Ka ji tausayi da sauƙaƙawa na manzon Allah, bai ce masa kai ka je ka ebo ruwa ba, sai manzo Allah ya ce aje a ebo ruwa, sai aka ebo ruwa. Ana ebo ruwan nan, fa subba alaihi, aka zuba akan fitsarin nan. Wannan sahih hadisi ne wanda yake ingantacce.
To amma ku gane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rangwame, yana da haƙuri, yana da sassauci, yana da kawaici, yana da kau da kai idan mutum ya kuskure akan ɓangaren abin da ya shafi rayuwa. Kun fahimta? Idan mutum ya yi kuskure akan zagin Allah ko cin mutuncin Allah ko kuma ya taba Allah ko aka gaya masa gaskiya akan hukuncin Allah ya ki, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan wajen hatsi ne masa yana yi. Manzo Allah kan tsine ma mutum. Ga hadisi nan Sahihu Muslim, hadisi na 2600. Manzo Allah ya ishara. Nana Aisha take ba da labari tace wasu mutane ne suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zo wajen sa sai ya gaya musu hukunci, suka masa tambaya, tace ban san tambayan da suka yi ba. Sai manzo Allah ya gaya musu hukunci na addini akan tambayan da suka yi. Sai suka ga a'a, abin ya musu tsauri, ya kamata a samu wani. Yawa tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fala'anahuma wa sabbahuma. Manzon Allah sai ya tsine musu, ya zage su. Me dalili? Saboda ya gaya musu hukuncin Allah, suna ƙoƙarin su mene? Su tunkuɗe. Kaji kenan. To amma akan fitsari a masallaci fa kuskure ne, sai yasa aka zuba ruwa ya hana amini a hukansa. An ji wannan? Akan kaki in ka tofa a masallaci, manzo Allah bai bari a maka ihu ba. Sai ya ce albusaqu khati'atun, ya ce tofa kaki a masallaci kuskure ne, wa kaffaratuha dafnuha. Sai manzo Allah ya ce kaffaran tofa kaki a masallaci shine ka rufe da ƙasa, shikenan an wuce wajen. Amma akan Allah fa ba sauƙi, akan bid'a in ka nemi ka kawo abu fa ba sauƙi. Ka nemi ka kawo abu, manzo Allah zai taka ma burki a wajen idan ba addini ba ne. An ji wannan? Wannan kenan. Ya kamata mu tantance waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ransa na ɓaci ne idan an taba Allah. Shi ransa na tashi ne idan mene? Idan an taba Allah. Allah ya samu dace. Hadisi na 56. Akhbarana Abdurrahman bin Ibrahim an Umar bin Abdul Wahid an Umar bin Abdul Wahid an al-Auza'i an Muhammad bin Walid an az-Zuhri an Ubaidillah bin Abdullah an Abi Hurairah qala, Aba Hurairah ya ce qama arabiyyun, ya ce wani balarabin kauye ya tashi, fabala fil masjidi, sai yayi fitsari a masallaci, fatanawalahu nas, mutane sai suka hantare shi, suka haura kansa, kai yaya za ka yi mana fitsari a nan? Faqala lahum, sai ya ce musu, faqala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce musu da'uhu, manzo Allah ya ce ku bashi, manzo Allah ya ce ku bashi, wa ahriqu ala bawlihi dalwan, manzo Allah ya ce ku watsa akan fitsarinsa guga guda na ruwa, mimma inna ruwa, fa innama bu'ithtum muyassirin, manzo Allah ya ce Allah ya turo mu ne mu masu sauƙaƙawa ne, walam tub'athu mu'assirin, amma Allah bai turo mu a matsayin masu tsanantawa ba. Yawa. To kaga wannan maganan yana cikin maganganun da malamai na Ahlus sunna rubabbu suke ɗauka, sai su ce kuna ta wa'azi wa mutane da zafi, ai manzon Allah ya ce innama bu'istum muyassirina wa lam tub'asu mu'assirina, ai manzon Allah ya ce Allah ya turo mu ne mu zamto ba su mene, masu sauƙi ba masu tsanantawa ba. Eh, kuma muna sauƙi, amma a inda ya kamata a yi sauƙi, kamar yadda manzon Allah yake yin sauƙi a inda ya kamata a yi sauƙi. Ai na faɗa, ga mutum ya yi fitsari a masallaci, manzon Allah ya yafe masa, manzon Allah bai bari aka bai ba aka haura kansa ba. Haka ne, ga manzo Allah an tofa kaki a masallaci, ya ce menene kafaran tofa kaki a masallaci? Shine me? Shine ka rufe. Wannan ba hantare ka ba. Amma ran da ɗansa ya rasu, da wasu suke cewa rana ta yi kusufi saboda mutuwan Ibrahim, ranar manzo Allah ya shiru, huɗu ba yayi, ya tashi ya hau minbari ya ce musu ku kiyaye, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatin lahi ta'ala la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Yace da rana da wata alamomi daga cikin alamomin Allah, ba sa yin kusufi saboda mutuwan wani ko rayuwarsa. Yace kada in sake jin wani ya ce rana ta yi zazzaɓi saboda mutuwan dana. To a nan waje kace manzo Allah yi tsanani ne? Eh, Yayi? A'a. A'a. Saboda haka idan aka zo makanin wajen taba Allah, manzo Allah bai da sauƙi. Ka duba sahabban da wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu alla malja'a min Allah illa ilayhi. Sahabbai ne mutum uku suka ki zuwa wajen yaki ba tare da uzuri ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yanke musu magana gaba ɗaya. Madina ta musu ɗaci, wasu ma daga cikin su aka munafukai suka fasa na musu tayin munafurci da kafirci, amma ba su yadda ba har sai da Allah ya sama musu mafita. Shi manzo Allah ya shiru akan su, an daina musu magana ne gaba ɗaya. Ka ji wannan? Saboda haka manzon Allah idan an taba Allah ko aka taba abu na addini na aqida, wallahi baya shiru, wallahi baya shiru, wallahi baya shiru. Allah da kansa idan ka yi wani abu wanda ya saba na munafurci na cin amanan addini, to Allah baya shiru a kanka. Shin ba munafiki ba ne mai zuwa masallacin Annabi, amma ya yarda ya ce ashhadu an la ilaha illallah, shi munafiki ne. Yana yin sallah a bayan annabi, haka ne? Yana zuwa majalisin annabi, amma Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Allah ya ce a kansa in tastaghfir lahum istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Sai Allah ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Da ka nemi gafaran su da kar ka nemi gafaran su, ko da zaka nema masa gafara, Allah kai ce ka nema masa gafara ko kar ka nema masa gafara, ko ka nema masa ko kar ka nema masa, inda da ka nema masa gafara so 70 Allah ba zai gafarta masa ba. Yana fa sallah a bayan annabi, yana sallah a masallacin Annabi. Amma yanzu idan mun zo mun ce kai zindiki ne, sai ku ce yana sallah. Ah, to ai dama shi ma Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ai yana sallah, Allah ya ce kada masa sallah. Yana sallah ba baya sallah ba. Yawa. To kaga sharrin munafurci da haduwan ƙungiya da maja kenan. Haduwan ƙungiya da maja ita ce take sawa sai a ce mene, ku sauƙaƙa musu, ai Allah ya turo mu ne mu dinga sauƙi ba mu dinga tsanani ba. A mu za mu yi tsanani a inda ake tsanani, inda kuma ake sauƙi wallahi za mu yi sauƙi. Amma ba za mu zamo mutasahiluna ba, masu lankwalanko sako-sako da addini ba. Yawa. Allah bai ce mana mu yi sako-sako da addini ba. Allah ya ce fastamsik billadhi uhiya ilaik, kai ruko da abin da mene aka yi wahayi zuwa gare ka. Ruko shine mu zo muna lallabin ka, ka gani abin da kake yi ɗin nan bai kamata ba, kowa yana biya lallaba ina ha, mu ba za mu ma haka ba, ba za mu ma haka ba. Yawa, karɓe ta kawai, fa khuzha bi quwwa. Yawa, istamsik billadhi uhiya ilaik, yi riko da abin da mene aka yi wahayi zuwa gare ka, riƙe da shi da ya kamata. Allah ya ce innal ladina yumassikuna alkitab wa aqamas salat. Sai Allah ya ce inna la nudi'u ajral muhsinina. Allah ya ce lalle waɗanda suke riko da littafi. Yawa, to mu za mu riƙe ne da ƙarfi, ko ku je ku ci gaba da rikewa da lankwalanko. Yawa, in mun tashi wa'azin mu za mu yi ne fasda bima tu'mar. Yawa, warid anil mushrikina, yi duka da hujja. Yawa, ka kauda kai akan mushrikai. Yawa, to saboda haka ku ƴan lankwalanko ku je ku yi lankwalanko, amma mu ku bar mu da mene, da zafin mu. Umar radiyallahu anhu yana da zafi, Abubakar yana da sanyi, Usman yana da sanyi, Aliyu na da zafi. Haka abin yake. Dukkaninsu babu wanda manzon Allah ya taba zargin sa. Saboda Umar, saboda zafin sa, ana yin kuskure gaban manzon Allah yake cire takwabi, ya ce da'ani adrubu unuka hazal munafiq, ce banni ya rasulullahi in cire masa kai. Amma manzon Allah bai taba ce kai Umar musulmai ne fa, ya kake cire ka cire kan musulmi? Ya taba taka masa burki, sai dai ya ce masa a'a, li alla yaqula nas, bashi kada mutane su ce anna muhammadan yaqtulu ashaba, manzo Allah yana kashe sahabbansa. Yawa, saboda zafin Umar fa manzo Allah ya faɗa ya ce Umar idan ya sako hanya to shedan yakan bi wata hanya ta daban ne, saboda zafin sa.
Amma sai manzo Allah ya zo yana zargin sa, sai zo baya ayyana shi akan abin da yake yi. Kowannen su da amfanin sa, kowa da amfanin sa. Saboda haka mu ka bar mu, mu da aka raine mu akan zafi, muke tafiya akan zafi. In ka taba Allah ranmu ya ɓaci. Kai in an taba Allah baka jin zuciyanka na hawa yawa. Ni dai na rasa yayi za a yi mutumin da bai san mutuncin Allah ba ni in ga mutuncinsa. Na kasa tarbiyantar da kaina akan wannan, wala ba zan iya ba. Matukar zaka raina Allah, matuƙar zaka raina hadisan annabi, matuƙar hadisan annabi ba su da mutunci a wajenka, matuƙar maganar manzon Allah bai da kima a wajenka, na rantse da Allah ba za ka yi kima a wajena ba. Har abada ba nan ga kiman ka ba ne, baka da wata kima. In kana so ka yi kima, ka darajanta Allah, ka darajanta sunnan manzon Allah, ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, ka daina faɗa da sunnonin manzon Allah. Amma ba wani mutum wanda za mu sarara masa a matsayinsa na malami mai karantarwa yana batar da mutane wai mu sarara masa. A'a, yawa, mu ba ma neman ka saurara mana. Kar ka saurara mana. In ka saurara mana ma kada Allah ya saurara maka. Yawa. Wai muna taɗi da wani ba Allah yake cewa, ya ce kai malam, kana ganin irin zaki na rashin mutunci kuwa da ake muku a TikTok da irin su comment section? Nace a to sai mene? Kowa na ba da abin da yake hannunsa ne yayi. Yawa, dan comment section dan ya zage ni kuma sai mene? Ya je yi ta yi mana abin sa, ya je yi ta yin zagin sa. Yawa, mu dai zagi ba isa mu fasa abin da muke kai. Yawa, shine aini na rantse da Allah. Kaga akwai wani karatu da muka yi, akwai wani karatu da muka yi ranan aka dinga zagi da ƴan ƙungiya da ƴan wani da ƴan bid'a suka haɗu suka mun zagin tata, suna cewa mahaukaci kawai, kaza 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 kaza. Nace alhamdulillah. Nace na rantse da Allah wallahi in akwai ranan da na yi farin ciki, babu ranan da farin ciki ya cika zuciya na kamar ranan da na ga zagin cewa mahaukaci kawai. Ka san me faranta min rai? Na rantse da Allah nace oh, yanzu har dan ni ɗin nan matsayina ya kai abin irin zagin da aka yi wa annabi, a ce mun mahaukaci, har matsayina ya kai haka wajen Allah kawai dan na gaya muku cewa ku daina maja da ƴan bid'a, kar ku ɓata addinin Annabi Muhammad. Wayannan kuma suna gaya musu cewa ƴan ƙungiya kenan, su kuma wayannan na gaya musu cewa ya kamata ku bar addinin Tijjani. Saboda haka da ƴan ƙungiya da ƴan ɗariƙa suka haɗu suka mun zagin tatas, suka ce mu mahaukaci, mahaukaci na Bauchi, kaza kaza. Nace alhamdulillah, wallahi har sujudu shukuri da ranar. Ce ya Allah, nagode da kyautar da ka mun. Abinda aka faɗa wa annabi yau gashi ana faɗa mun dan ni ɗin nan ana ce mu mahaukaci ne ni. Saboda mene? Saboda na gaya musu abin da mene, kan su ɓata addinin annabi. Kada ƴan ƙungiya su ɓata addinin Annabi Muhammad. Kada ƴan ɗariƙa su bayar mana da ɗariƙa ya zama addinin musulunci. Ƴan ɗariƙa suka haɗu suka ce mun mahaukaci, ƴan ƙungiya suka haɗu suka ce mun mahaukaci ba da hankali. Nace to alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi ranar da yi murna wallahi har zuciya na. Yawa, nace to alhamdulillah, ko a haka na tafi, ko a haka na mutu, alhamdulillah. Wala buƙata ta biya, buƙata ta biya, tunda zan maka gyara ka ce mun ni mahaukaci ne. Ai manzo Allah an gaya masa, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Sai suka yi mahaukaci ne. Yawa, a ka duba ga hadisi nan, ga hadisi nan Ibnu Majah ya rawaito shi. Hadisi ne na Dammam. Dammam, hadisin nan wanda ta zo kan innal hamdalillah. Dammam lokacin a Makka kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Dammam magani yake bayarwa, yana jinyar mahaukata ne. Sai labari ya bashi, ya fita wajen gari, ya tafi, ya je shi dan harkansa na harkan jinya da yake yi, ya dawo. Sai zo yake jin labari a cikin gari ana cewa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafiran Quraisha suna cewa mahaukaci ne, ya haukaci, ƴan uwansa sun ki su kama shi su masa jinya. Sai ce a'a, to shi kuwa bai da ƴan uwa ne? Aka ce yana da ƴan uwa ba sun ki su kama shi su masa jinya. Sai ce a ai kuwa shi tunda yana ba da magani, bari zai je ya samu manzon Allah ya masa jinya, in ya yadda zai bashi magani kyauta ya masa jinya har ya warke. Shikenan ya taso ya zo ya samu manzon Allah, ya ce masa ya Rasulullah, ya ce masa ya Muhammad, Naji mutane suna ta magana akan cewa baka da lafiya, hauka da sauransu, hauka yakan motsa maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai irin wannan maganan da aka faɗa wa manzo Allah shine ƴan ƙungiya yau suke faɗa wa wane? Wa ɗaliban ilimi da malamai masu karantarwa. Shine suke faɗa wa manzon Allah. Ya faɗa wa manzon Allah haka, yace masa ni na tsaga gari ruwa daban-daban, har kan ruwa na bi, na shiga cikin teku na tsaga, na je domin ba da magani. Yace saboda haka in da ka yadda ka bari in maka ruƙuya, in cire maka me, in cire maka abubuwan da suke kanka, ka samu lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to, sai amma ka saurari wannan daga gare ni. Manzo Allah ya ce masa ni ba mahaukaci ba ne, Allah madaukakin sarki wahayi yake zuwa gare ni. Sai manzo Allah ya ce masa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlilhu fala hadiya la wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin marji'uha ila an-nar a'azana Allah wa ajarana minan nar. Manzo Allah ya karanta masa wannan, ce masa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. To fa mai magani fa yana zaune, ya ji magana kawai ratsa shi yake yi. A'a, mai magani ya ce to mahaukaci yayi wannan maganan kuwa? Anya. Manzo Allah ya karanto ya ayyuhal ladina amanu taqu ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi tasaaluna bihi wal arhama ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Dammam ya ce sai ya ya ce sai ya bike ya ce wallahi laqad sami'tu kalamal kahana wal arrafin, ya ce wallahi na ji maganan matsafa da bokaye da malaman tsubu, ya ce amma wallahi ban taba jin magana mai ratsa zuciya irin wannan ba, ban taba ji ba. Yace masa miƙo min hannunka. Ya miƙo hannunsa, ya zo jinya aka jinyace shi, take ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wajen ya musulunta. Kaji kenan, shine sanadin innal hamdalillah da kake jin ake faɗa, sababul wurud din ta kenan.
Malam mai magani ya zo an bashi magani.
Mai magani ya zo an bashi magani mala. Yawa. To shine saboda haka shi yasa mu yanzu duk wani zagi da daka mana wallahi gishiri ne, magi ne mu a cikin mene, a cikin tafiyar mu. Mun riga mun saba. Yawa, mun riga mun saba. Yawa, mun riga mun saba. Iyaka abu ɗaya kawai yanzu muke jira, don duk wani zagi an gama mana shi, an kira mu da ƴan zina, an kira mu da mahaukata, an kira mu da wane, me ya rage su kashe mu, shi muke jira. Anan kuma yau ko gobe, duk ranan da kuka ga abin ya kwanta a ranku kwayi, amma dai ku sani ba wanda ya isa, ba wanda ya isa a duniya ya ɗauki ran wani wallahi sai lokacin sa yayi. Daga ranan da Allah madaukakin sarki ya kaddari wayannan karatuttukan mun gama, ni in na gama nawa, kamar yadda Sheikh Jafar sai da ya gama nashi Allah ya karɓi rayuwarsa. Albani ranan da ya gama nashi isar da saƙon, a ranan Allah madaukakin sarki ya ɗauki jinin sa ya daura hannun wasu, ya ce taho a matsayin shahidi insha Allah. Yawa, Dr. Idris sai da ya gama nashi duk gwagwarmayar da aka yi, Allah ya karɓi rayuwarsa. Sheikh Mahmud Gumi sai da ya gama duk abin da Allah ya riga ya rubuta zai isar da shi, wallahi sai da ya isar da alkhairi, ya gama risala, ya gama kaza, ya gama muwadda, ya gama kaza. Sheikh Ahmad Bamba sai fa da ya gama sunan ɗin nan duka sai da ya karanta su, Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmizi, Ibn Khuzaima, Darimi, dukkaninsu. Ran da ya gama jinyan ina jin kwana uku, bai fi kwana uku yana jinya ba, Idan yana fama da hawan jini, bai fi kwana 3 yana jinya ba, ya kwanta kaman wasa. Allah madaukakin sarki ya ce masa tahu. To haka ne. To mu ma fa duk bala'in da za a yi, duk fa bala'in da za a yi fa sai fa an jira. A wallahi sai an jira, ai sai an jira, ai wallahi sai mun gama. Baka isa ka ɗauki rayuwar mu sai mun gama. Shi yasa duk wata barazana ta banza ne. Yawa, barazana ta banza ce da yan dariƙa da su yi, yan shi'a da su yi, yan kalakato da su yi, duk na banza ne. Ni haza la ya tarik shara fi ra'asi. In kana zagi da ma kana sa tsammanin dan in bari ne, wallahi ka kama teku da yasa. Yawa, ka kama teku da yasa, dan ba mu fara dan mu bari ba, kuma raine mu dan in mun fara mu bari ba. Wannan abu ma da kake kallo sai fa mun mutu ka daina ji. Yawa, sai mun mutu ka daina ji. Lokacin da na dawo na tsaya a Kano, na tsaya na sari wasu kaya na tura nan Maraba. A lokacin ina tafiya kan hanya ina jin wasu na zo wucewa suna saurara suna cewa kaga wa'annan, kaga wannan, kaga wannan Jamilun na Baucin nan, kaga da shi da Baffa Hotoro duk kashe su ya kamata a yi. Wala na zo wucewa ina jin suna saurara akan rudud da muka yi wa ƴan ɗariƙa akan Salatul Fati. Abun na ciwon su. To ai kashe mu ba shine manufa ba, ba shine mafita ba malam. Yana cewa ai wallahi kaga wannan Jamilun Bauchi da shi da Bafa Hotoron nan duk kashe su ya kamata a yi. To in kun kashe mu shine mafita? Ai kashe mu ba shine mafita ba. Kashe abin da muke faɗa da hujja shine mafita a wajen ku. Amma kashe mu ba mafita ba ne ba. Yawa, cewa za mu kashe shi, cewa ƴan zina ne, cewa ƴan kaza ne, duk wannan magana banza ne. Yawa, ba mu fara dan mu bari ba, kuma ba za mu bari ba. Mu dai abin da muka ɗauka shine mutuncin addini, mutuncin sunna yafi ƙarfin mutuncin mu. Saboda in ka taba mutum, in ka taba sunna wallahi sai mun taba ka. Yawa, kuma asalin kankara za mu maka, duka za mu maka, dukan da sai ka yi nishi ka tashi. Yawa, ba wani magana sassauci, ba za mu sassauta maka ba. Kana son sassauci, kar ka taba sunna. Kana son sassauci, kar ka taba addini. Kar ka taba addini, ka je ka nemi kuɗinka. Yawa, ka je ka nemi kuɗinka, ka je ka yi kwaram ɗinka, ka je ka nemi abin nan ɗinka, ka je can ka ƙare. Amma mu insha Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya yi mu ne domin mu ba da kariya wa addinin. In ka taɓa addinin to za ka ga mu a wajen. Yawa, ko kanka na ci da wuta sai mun gaya maka. Ya dai rage naka daga nan, in ka ɗauka ba ƙara ba, ka tafi gunta namu, ka je ka yi ƙara daga nan. Shine ya rage naka wannan, amma fa sai mun faɗa. A aya ba kawo lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai sa bakin mu yi shiru ba. Sai mun faɗa. In an ga dama a ce mana mahaukata, eh da mu faɗa. Wani na cewa to ko ka ki ko ka so dai baka isa ka hana maulidi ba, kuma za mu yi maulidi. Na ce a to ni ma ko ka ki ko ka so, amma dai baka isa ka hana mu mu ce maulidi ba bid'a ba ne. A haka ne ai. Ka faɗa, mu muna da damar mu faɗa, kuma ko ka ki ko ka so baka isa ka hana mu mu ce maulidi yahudanci ba ne, maulidi ba addini ba ne. Ko ka ki ko ka so baka isa ka hana mu mu ce karuwa tafi meni, tafi mata masu yawan zagagari kima ba. Ko ka ki ko ka so baka isa ka hana mu mu ce maulidi kashi yafi maulidi daraja ba. Ko ka ki ko ka so baka isa ka hana mu mu ce maulidi yawon iskanci ba ne, yawon iya shege ba ne, ba mai zuwa sai dan iska. Ai baki da yake magana. Yawa, yadda kake gaba wanda ya isa ya hana ka faɗa, mu haka baka isa ka hana mu faɗa ba. Haka ne abin yake. Shine. Yawa. Shine. Ya rage ne da motsi a kai ka katin kare mu kafan kai fishe ka. A dan mu ba a rere mu akan ka zo kamar walakanci ka tafi ba. A yawa, an gigi ya ebo ka da zafin kanka da mu sauke ma shi. A shine. Yawa. Shine. A za mu sauke maka shi. A sosai sosai. Mu ba irin su Sheikh Mahmud Gumi ba ne. Yawa. Mu rainon Dr. Idris ne. Eh ka san haka. In ka mana shigan kawara da hincis za mu cire ka. Sosai. Yawa, ba raino ne wanda kawai zaka zo ka samu mutum ka buge shi, kawai ka buge mu ka kama ka tafi abinka. Ah, in ma kana mafarkin wannan wallahi ka bari. Yawa, an zaka zo ka zo da shirinka. Sosai. Saboda idan ka zo kafanka zai fishe ka. Tsaf, bari ka ji. Yawa. Amma in rigima ta kare tsakanin mu da kai mu kare ayi mene takadda. In kuma gigi ya ebe ka kace bari ka zo ka taba lafiyan wani a cikin mu, to nan za mu gwada maka lalle duk abin da ka zo da shi za mu sauke maka. Yawa, duk abin da ka zo da shi za mu sauke maka. Dan ba a koya mana ka zo ka ci mutuncin mu ka tafi haka kawai ba. Kawai ba za mu jira wata gurguwan hukuma sai an lahanta mu tukunna kafin ta ce za ta saka mana doki ba. A'a. Yawa. Shine.
Kamar da shigan kawara ne zaka gane kuranka, shine kawai. Yawa. To saboda haka rigima ba za ta kare tsakaninmu da 'yan ɗariƙa ba, rigima ba zai kare tsakaninmu da 'yan shi'a ba, ma kare a littafi. A kare a littafi. Dan bamu da saukin da idan ka haura kanmu zaka samu sauƙi fa. A'a, Allah ta'ala ba mu da wannan saukin. In ma kana mafarki ka bashi. Yawa. Amma in kana ga zaka iya, bismillah gwada. Zaka tabbatar. Ka jarraba. Jarraba ka gani. Zaka tabbatar da lalle Dr. Idris din da ya raine mu. Shine. Ba koya mana wani dan iska kawai muna zaune kawai ka zo kaka ci mutuncin mu wai saboda muna karantarwa kawai ka kama hanya kai tafiyar ka ba. A'a, ba mu da wannan saukin. Ne saboda haka in kun yadda ƴan dariƙa da ƴan bid'a mu kare a littafi, mu kare a littafi, ci gaba da karantarwa, ku karantar mu karantar. Yawa, mu ba wa mutane dama su yi hukunci, to sai a zauna lafiya. Amma kai kuskura kace za ka yi hawan karawa, za ka tara wani a cikinmu ko za ka zo gidan wani, to za ka yi da damar da baka taɓa yi ba. In ka tafi ba za ka sake dawowa ba insha Allah. Dan da ka kai sako mai muhimmanci za ka miƙa wa ‘yan uwanka yadda ya dace insha Allah. Allah ya samu dace. To wannan shi ne. Saboda haka ba abun mamaki ba ne dan kaga ana zagin mutum ana ce masa mahaukaci. Ni dai da aka ce mun mahaukaci wallahi murna na yi, saboda na san faɗa wa annabi na, ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Allah ya ce masa ni'iman da Allah ya maka kai ba mahaukaci ba ne akai. Yawa, maganganun sa aka ce ba magana ne na wani, magana ne na bokayi. Allah ya ce wala bi qauli kahin qalilan ma tazakkarun. Yawa, wala bi qauli sha'ir qalilan. Yawa, saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce ba maganan mawaka ba mawaki ba ne shi. Allah ya samu gane. Kukan kurciya ce mai hankali ke ganewa. Babi na 46, babul ma'id da'im, babi da dai magana akan ruwan da yake tsaye. Hadisi na 57, akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala anba'ana Isa bin Yunus qala haddathana Auf an Muhammad an Abi Hurairata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala. Abu Huraira ya ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im. Manzo Allah ce kada ɗayan ku yayi fitsari a ruwan da yake tsaye, summa yatawadda'u minhu, sannan ya ce zai yi alula a cikin ruwan. Idan ka samu kana gona, ka tafi aiki gona ko kuma kana tafiya hanya sai ruwa ka gan shi yana tsaye, ruwa ne a tsaye, ruwan da baya gudu, to ba a so kai fitsari a ciki kuma ka zo ka ce zaka yi mene, zaka yi alula. Amma idan ruwa ne mai gudana kamar ruwan kogi yana wucewa, wannan zaka yi fitsari a ciki zai iya wucewa da ruwan kuma ka sannan kai alwala da shi. An gane wannan? Qala Aufun, Auf ya ce wa qala Khilasun, Khilasun ya ce an Abi Hurairah ta annabi sallallahu alaihi wasallam mislahu. Daga Abu Hurairah shi ma ya rawaito wannan hadisin daga Khilas, kwatankwacin wannan hadisi ne da yake ingantacce. Hadisi na 58 ya ce akhbarana Yaqub bin Ibrahim qala haddathana Isma'il an Yahya bin Atiq an Muhammad bin Sirin an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im, kada ɗayan ku yi fitsari a ruwan da yake tsaye, summa yaghtasilu minhu, sannan yayi wanka a cikin sa. Qala Abu Abdurrahman kana Yaqub la yuhaddisu bi hadha alhadith illa bi dinar. Yace Abu Yaqub ya kasance baya ba wa mutane wannan hadisin sai sun ba da dinari saboda ya ilmantar da su. Wannan hadisin yana nan a cikin Bukhari, hadisi ne wanda yake ingantacce. Saboda haka an hana mutum yayi fitsari, manzo Allah sallallahu alaihi ya hana mutum yayi fitsari a ruwan da baya gudu kuma ya ce zai wankan janaba a ciki ko kuma wanka na mene na ado. Amma idan ruwa na gudana wannan babu laifi akai, kaman swimming pool ne ko kuma a kogi ne wanda yake gudana, sai ka zo zaka yi fitsari a cikin sa, kai fitsarin ka kai wanka, wannan babu laifi dan da ya wuce da shi tunda na wucewa. Karshen wannan babin kenan. Babi na gaba ya ce babu ma'il bahari, babi da dai magana akan ruwan teku. Teku ai ba mu da teku a nan arewa mu, in kana so ka ga teku sai dai ka je Lagos. Akhbarana Qutayba an Malik an Safwan ibn Sulaym an Sa'id ibn Salamata أن المغيرة بن أبي بردة من بني عبد الدار أخبره. بردة يا بعد لاباري يتي أنه سمع أبا هريرة يقول، يا جاء أبا هريرة هنا تشيوا Sa'ala rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kale ce ya Rasulullahi, manzon Allah, inna narkabul bahara, ya ce lalle ya manzon Allah mun kasance muna hawa kan teku a jiragen ruwa, wa nahmilu ma'ana alqalil min alma, sai mukan ɗauki ruwa dan kadan wanda za mu sha idan mun ci abinci, saboda ba zai yi kaga da kawo teku ka yabi ruwa yalo guda ba da ƙaramin jirgi. A wancan lokacin babu technology da dai babban jirgi kamar yanzu. Fa in tawadda'ana, ya ce idan muka yi alwala da wannan ruwan, bihi da shi, atishna, za mu waye gari cikin ishi. Afana tawadda'u min ma'il bahar, ya ce shin za mu iya yin alwala da ruwan teku tunda shi ruwan gishiri ne, gishiri gishiri zaka ji shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce musu huwa tuhuru, ai ruwan teku mai tsarki ne, ma'uhu ruwansa mai tsarki ne, alhillu maitatuhu, dukkanin mushen da aka samu a cikinsa kuma halal ne. A cikin teku aka samu kifi ya mutu babba, to ya halatta ku ci namansa saboda mushen cikinsa halal ne, in dai ba fara tsutsa yayi wari ba, to wannan kuma na daban. An ji wannan? Dorinan ruwa sai aka samu ya mutu, yana rayuwa a cikin ruwa, ya wato wannan shine shi ma za a iya cin mene? Za a iya cin namansa. An ji wannan kenan. Zai cewa shi dorinan ruwa bahar ma'a'i ne. Bahar ma'i shine dabban da ke iya rayuwa a cikin me? A ƙasa da cikin ruwa. Wasu malamai sun yi magana kan hukuncin sa yana bambanci da zallan dabban da aka samu a cikin ruwa. Kaman cin kada, cin kada halal ne? A'a, kada ba a cin sa saboda mene? Yana da fiƙa. Kullu zinabin min as-sibai fa akluhu haramun. Addifda, kwado, cin kwado ya halatta? Cin kwado bai halatta ba, cin kwado haramun ne. Kai hadisi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ba a cin kwado. An gane? Wannan kenan. To amma kifi fa, dorinan ruwa da sauran wasu halittu, akwai wani halitta mai kama da aka ga yafi kifi tsayi, kuma halittarsa shigen irin na maciji, amma kifi ne, shi ma halatta a ci, ana cin sa. Kaguwa, cin kaguwa fa, ana cin kaguwa halal ne. Yawa, guza yana da fika? Ni ban san guza yana da fika ko bai da shi ba. Idan guza na da fika to ba za a ci naman sa ba, amma bai da fika za a iya ci. Cin burgu, burgu na da fika ai, baya halatta cin burgu. Da bera ba a cin burgu, ba a cin bera. Kule ba a cin kuliya. Musa, mage ba a cinta saboda tana da mene? Tana da fika. An ji wannan? Wannan kenan. So sai mu kiyaye wannan. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi. An ji? Allah ya sa mu dace. Babi na gaba, babul wudu'i bisalji. Babi da yake magana akan yin alola da kankara ko lokacin sanyi. Akhbarana Ali ibn Hujr qala haddathana Jarir an Umara bin Qaqa an Abi Zur'ata bin Amr bin Jarir an Abi Hurairah qala, Abu Hurairah ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika manzon sallama ya kasance iza staftaha salata, idan ya tashi buɗe sallah, sakata hunainatan hunaihatan, yakan dan yi shiru kadan. To a nan waje akwai kuskuren da mutane suke yi. Idan ka tashi zaka yi sallah, zaka buɗe sallah, in ka ce Allahu akbar, ka daura hannunka na hagu akan na dama a kirjinka, to abin da ake buƙata shine zaka dan yi shiru kai addu'a. To zaka ji wasu suna cewa astaghfirullah astaghfirullah, bid'a ne, bid'a ne, ba astaghfirullah ake cewa ba. Ko lokacin da ka zo zaka tada sallah din sai ka fara astaghfirullah astaghfirullah, bid'a ne. Manzo Allah bai koyar da wannan ba. Idan ka tada sallah ga addu'an da ake yi nan wanda manzo Allah ya koyar. An ji wannan? Fa qultu, Abu Hurairah sai ya ce sai na ce wa manzon Allah, bi abi anta wa ummi, fansan mahaifina da mahaifiyata ya Rasulullah, ka fi su daraja gaba ɗaya. Ma taqulu fi sukutika baina at-takbiri wal qira'a, me kake faɗa ashirin da kake yi tsakanin Da sallah da kuma fara karatu mukan ji kai shiru, me kake faɗa a wajen ya manzon Allah? Kala, sai manzon Allah ya ce, aqulu, nakan ce, Allahumma ba'id baini wa khataya, ya Allah ka nisanta tsakanina kuskure na, kama ba'at bainal mashriqi maghrib, ya Allah kamar yadda ka nisanta tsakanin gabar da yamma. Allahumma naqqini min khataya, ya Allah ka wanke ni daga kuskure na, kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danas, kamar yadda kake wanke farin tufafi daga najasa, daga dauda. Allahumma gsilni min khataayaya, ya Allah ka wanke ni daga mene? Daga kurakuraina, bithalji, da ruwan sanyi ko da kankara, wal ma'i, da ruwa, wal baradi, da kuma sanyi. Manzo Allah addu'an da yake yi kenan. To yanzu idan ka samu na masussuka kace masa dan Allah idan aka yi kabbara aka yi shiru me za a faɗa? Eh, kaga kawai zai tura ciki ne, ingiza ciki kawai zai yi gaba, saboda me shi bai da hadisin ba. To dan Allah hadisi ba in wa'in abubuwan ayi samu suka yi, sai ka ce ka gani ayi addini ana cewa an ga anni ana yi ne, ba cewa an gani ana yi. Saboda haka kai da musussuka da kai da magoya bayanka, da kai da magoya bayanka, da dan gungu da magoya bayanku, dukkaninku wannan tsarin da kuke kansa ba addinin musulunci ba ne. Musulunci baya tafiya dole sai an ɗauki hadisi ya fassara Qur'ani. Sai Allah, manzon Allah sallallahu alaihi, idan Allah ya saukar da abun a dunkule sai manzon Allah yi bayani akai. Shine ma farratna fil kitabi min shay'in. Allah bai bar komi a cikin mena ba a cikin Qur'ani sai da ya bayani akai, amma sai da Allah ya saukar da shi a jumlace. Amma wa zai yi bayanin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani annabi daga cikin annabawa face sai yana da me? Yana da hadisi. Hadisin nan shine fa maganar da annabin yayi. To sai a ce annabinmu ne ba zai yi magana ba. Haka akwai jahilci a cikin wannan. Yawa. Allah ya samu gani. So addu'an da ake kenan. Saboda haka idan ka tashi zaka yi sallah, ba an ka tsaya da ka fara astaghfirullah astaghfirullah ba ne, Allahu akbar Allahu akbar. Waye saka? Ka tada ikama kawai. Ka tada ikama. Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala al-falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ka tada ikama kai shikenan. In ka gama sai ka ce Allahu akbar, ka tada sallah. To sai ka daura hannunka na dama akan hagu a kirjinka, sai ka ce Allahumma ba'id baini, a zuciya, wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighfirli min khataayaya bis-salji wal ma'i wal barad. To sai ka fara karatunka. Idan da ka zo masallaci sai ka samu liman ya fara sallah, a sallan da ake bayyana karatu, masalan yana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ka shigo masallaci sai ka ce Allahu akbar. To a nan ba za ka yi addu'an Allahumma ba'id baini ba, ci gaba da sallah kawai za ka yi. An gane? Ka zo masallaci sallan azhar sai ka samu an yi raka'a ɗaya, to idan ka ce Allahu akbar ba za ka yi addu'an buɗe sallah ba, ta faɗi a kanka. An gane wannan? Addu'an ta faɗi a kanka, sai dai kawai ka ci gaba da sallah ka bi liman. So wannan gyara ne wanda ya kamata mu gyara shi, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Babi na 49 ya ce babul wudu'i bima'i salji. Babi da ne magana kan yin alola da ruwa wanda yake na kankara ko na sanyi. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبعنا جرير عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة، daga Aisha kala tace kana nabi yaqul, tace manzo Allah ya kasance yana cewa Allahumma gsil khataayaya, ya Allah ka wanke mun kurakuraina, bima inda ruwa as-salj wanda yake na kankara, wal barad da kuma sanyi, wa naqqi qalbi, ya Allah ka wanke mun zuciyana, min al khataayaya, daga min al khataaya, daga kurakurai, kama naqaita thawb al abyad min ad-danas, kama yadda kake wanke farin, kama yadda ake wanke farin tufafi daga datti. To kaga kenan ashe babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan wannan, kuma yayi bayani gashi nan, kuma bayanin shine wanda za mu ɗauka domin mu tsira kuma wato ainihin mu zauna lafiya. Amma aka san haka to babu shakka za mu kasance a cikin damuwa wanda yake ba ƙarami ba. Allah ya samu wanye lafiya.
Babi na gaba, babul wudu'i bima'il baradi. Yace babi da dai magana akan yin alola da ruwan sanyi. Akhbarani Harun bin Abdullah qala haddathana Ma'nun qala haddathana Muawiyah bin Salih an Habib an Ubaidillah an Habib bin Ubaidillah an Jubair bin Nufair qala shahidtu Auf bin Malik. Yace na ga Auf bin Malik yaqulu, yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli. Yace na ji manzon Allah yana sallah yana cewa ala mayyitin, yana sallah akan mamaci yana cewa fa sami'tu min du'aihi. Yace sai na ji daga cikin addu'an da manzon Allah yake, huwa yaqulu, yana cewa Allahumma ghafir lahu, ya Allah ka gafarta masa, warhamhu, ya Allah ka masa rahama, wa afihi, ya Allah ka masa afwa, wa'fu anhu, Allah ka yafe masa dukkanin kurakuransa, wa akrim nuzulahu, ya Allah ka kyautata mazauninsa, wa ausi madkhalahu, ya Allah ka faɗaɗa masa makwancinsa, wa gasilhu bil ma'i, ya Allah ka wanke shi da ruwa, wa thalji, da kankara, wal baradi, da ruwan sanyi, wa naqqihi min al khataaya, ya Allah ka wanke shi daga kurakuransa, kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danas, ya Allah kaman yadda ake wanke farin tufafi daga datti. Wannan addu'an da ake ne akan mamaci. To kaga kenan ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan wannan. Allah ya sa mu dace. Babi na 51, babu su'uril kalbi. Babi da dai magana akan sauran ruwan bakin kare, ko idan kare ya taba abu da bakinsa. Akhbarana Qutayba an Malik an Abi Zinad an al-A'raji an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce iza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya sha a cikin kofin ɗayanku ko kwanon ɗayanku ko kuma plate ɗin ɗayanku, sai kare ya sa baki a kai, falyaghsilhu sab'a marrat, manzo Allah ce ya wanke so bakwai. Wannan hadisi yana nan a Bukhari, hadisi na 172. Saboda haka idan kare ya taba abun kwanonka, kar ka kuskura ka ce da ka ci abinci da shi, sai ka mene, sai ka wanke. In ba ka ba za ka ɗauki cutar da Allah kaɗai ya san inda zai tsaya. Allah ya sawaki. Hadisi na 64 ya ce akhbarana Ibrahim ibn al-Hasan qala haddathana Hajjaj qala qala Ibn Jurayj akhbarani Ziyad ibn Sa'd anna Thabitan maula Abdurrahman ibn Zaid, ya ce daga Sabit maula Abdurrahman ibn Zaid akhbarahu, ya bashi labari, annahu sami'a Aba Hurairah yaqul, ya ji Aba Hurairah yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza walagal kalbu, idan kare ya sanya harshensa ko bakinsa ko gefen harshensa fi ina'i ahadikum, a kwanan cin abincin ɗayanku ko a kofin shan ruwan ɗayanku ko a plate ɗin ɗayanku, manzo Allah ce falyaghsilhu sab'a marrat, to ka wanke shi so bakwai. Ka sa ruwa da omo ka wanke so nawa? So bakwai. Ko ka sa ruwa da ƙasa ka wanke so bakwai, ko ka wanke da ruwa na ƙarshen ka wanke da ƙasa so bakwai. An ji wannan? Yawa, saboda haka ba daidai ba ne ya zama kare ana kuna bari yana sanya muku baki akan kwanukanku, saboda yawunsa akwai cuta a ciki. Kuma manzo Allah ne ya faɗa, kuma mu mun yadda. Duk wata technology da ta zo yanzu ta yi magana akan cewa wannan abin bai inganta ba, wallahi ƙarya take technology, ita ce take ƙarya. Ballantana ma su da kansu turawan sun bincika, sun tarar da abin haka yake. Yawa, dole sai ka wanke shi da chemical mai ƙarfi ko kuma ka wanke da ruwa. Idan ba haka ba to sai ya cutar da kai. An gwada an gani, an saka, aka je Microsoft aka saka, aka duba, aka ga dai germs din da wannan virus din yana nan. Sai da suka wanke shi, da suka yi yadda manzon Allah ya faɗa, kuma suka duba suka ga babu wannan germs da su bacteria da wasu virus din duka babu su. To wannan shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna son sa muna ƙaunansa, amma ba abokin Allah ba ne. Muna son sa muna kimanta shi, amma kuma ba a yin roƙo da sunansa. Allah ake roƙo. Saboda kaga beran faira jahili, naji yana wasu magana akan cewa an fito an yi magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a hada shi kafada da kafada da Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mutuwa, Allah ya ce masa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, saboda manzon Allah ya rasu yanzu haka baya rayi. Amma shi Allah yana mutuwa ne?
Baya mutuwa.
Allah baya mutuwa. Manzon Allah yana cin abinci. Allah yana cin abinci ne? Allah baya cin abinci. Manzon Allah yana yin kuskure, amma Allah na kuskure ne? Allah baya kuskure. Shehu Inyasi ma ya ce manzon Allah na kuskure. Ya faɗa a cikin littafin sa na Firiya da Tafsir. A suratu Abasa, suratul A'ma. Ai suratul A'ma ba manzo Allah sallallahu alaihi gyara Allah ya masa ba. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wama yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'u dhikra. Gyara aka yi wa manzon Allah. Saboda haka manzon Allah yakan iya yin kuskure, Allah madaukakin sarki ya gyara masa. Ba shi kadai ba, annabawa da yawa sukan yi kuskure, Allah ya gyara musu. Annabi Yunus ya yi kuskure, Allah ya gyara masa. Amma ba sa yin kuskure akan mene? Akan wahayi da ake musu ba sa kuskure. Sai dai akan mu'amala tsakanin su da wani. Su fahimci abin akan maslaha, sai Allah ya gyara musu. Ai ko manzo Allah sallallahu alaihi akan wannan abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, ka juya baya saboda wani makawa ya zo maka. Ai manzo Allah ba yayi ne dan ya walakanta shi ba, yayi ne saboda me? Kafuran Qurayshawa ne suka zo, wanda in suka musulunta mutane da yawa za su musulunta. Shi kuma shi musulmi ne, ana tare da shi, ya zo yayi tambaya akan wani abu. Kaga ai shi ana tare, su kuma waɗannan fa ana so su shigo ne. Kaga maslaha manzon Allah ya duba. To amma sai Allah ya ce masa kar ka kara yin haka. Allah ya gyara masa. An ji wannan? Annabi Yunus, wa dhannuni idh dhahaba mughadiba fa zanna an lan naqdir alai wa nada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi Yunus yayi kuskure, Allah ya gyara masa. Ina ba ta fahimta. Yayi kuskure wane? Allah madaukakin sarki ya gyara masa. Annabi Yunus, kaga Annabi Yunus yayi kuskure, Allah madaukakin sarki ya mene? Ya gyara masa. To annabawa da yawa sukan yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gyara musu. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah da ya ce laqad taballahu anin nabiyyi, Allah madaukakin sarki ya gafarta wa annabi. To shi Allah na masa gafara ne? Wannan dai gwada maka Allah da annabi ba abu ɗaya ba ne. Yawa, shi Allah baka isa ka ce ka gafarta masa ba, amma shi Allah fa shi ake mene? Shi yake gafara. Allah madaukakin sarki shi yake mene? Shi yake gafara. Allah madaukakin sarki shi yake yin gafara ma wani? Shi yake yin gafara wa mutane. Allah madaukakin sarki shi yake gafara wa mutane. To amma shi Allah madaukakin sarki babu wanda ya isa ya ce mene? Ya gafarta masa. Baka isa ka ce ka gafarta wa Allah ba. Amma shi Allah fa yana da iko ya gafarta maka. Yana da iko ya gafarta maka. Ka ji wannan? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Allah madaukakin sarki ya ce masa kai baka iya shiryar da wanda kake so, amma Allah yana shiryar da wanda mene? Da wanda yake so. Allah madaukakin sarki yanzu ka isa ka ce masa baya shiryarwa? Kai a nan wajen tukunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, Allah ka nisanta ni tsakanina da kuskure na. Wannan ya gwada manzon Allah sallallahu alaihi yana neman gafara a wajen wa? A wajen Allah. To amma shi Allah fa ana neman gafararsa? Shi dai nemi gafara a wajen ka? Allah ba zai nemi gafara a wajen manzon Allah ba. Yawa. So saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne, ba a bautansa, ba a hada shi tare da wa? Tare da Allah. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a bautansa, ba a hada shi ya zamto kafada da kafada daidai yake da wani? Da Allah. Iyaka menene? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne, ya zo ne ya kira mu zuwa ga addinin Allah, kuma mu bauta wa Allah shi ɗaya ba tare da mun hada shi da kowa ba. Wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine kaga wannan yaron beran faira shine sai ya fito yana cewa ai an zo Wai an tara mutane ana gaya musu cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai shi ba abokin Allah ba ne, wai da sunan tauhidi. To kai da yake mushriki ne kai, zindiki ne kai, beran faira. Shi yasa kai ba za ka bayyance me ake nufi ba. Wannan ba karatunka ba ne. Ba karatunka ba ne ba. Wai shi idan ba annabi ne ba shi abu ba baya so. To mu kuma idan ba Allah ne ba mu abu ba, ba ma so, kuma annabi ne ya faɗa mana haka. Annabi shi ya ce, Allahumma la mani'a lima a ataita. Ya Allah, babu wanda idan ka hana shi aka isa a bashi. Wala mu'tiya lima mana'ata. Babu wanda ya isa ya bayar ya Allah idan ka mene, idan ka hana. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Babu wani ma'abocin ƙarfi da ke iya amfanar da kai akan mene, akan ƙarfinsa, babu shi. Wannan fa shine Allah. Amma kai da yake zindiki ne, ba za ka gane wannan karatun ba. Karatu ne na muwahhidun, masu kadaita Allah shi kaɗansa. Amma kai zindiki ne, kai da kake da abin da yafi Qur'ani, kai da kake da abin da yafi Qur'ani, kai da kake da wanda yafi manzon Allah a wajenka, sai dai saboda taqiya da munafurci kake boyewa. Kai da ka cire kake boyewa, kai da ka cire salatin annabi da ake a cikin sallah, da manzo Allah ya ce man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, Allah zai masa salati guda nawa? Guda 10. Kai fa ka cire wannan, ka cire. Kai na fati kake yi, kuma salatul fati ba salatin annabi ba ne, amma ita kake yi, ita kake yi, ita kake yi. To ka gani kenan, ashe wannan maganan ba maganar ka bace, ba maganar ka bace. Inda maganan ka yake shine mene? In aka zo babin shirka, aka zo babin shehunai, aka zo babin zindiƙai, to a nan maganan ka yake. Amma maganan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Allah baya mutuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman gafara, Allah baya neman gafaran kowa. Wanda ya gwada cewa manzon Allah ba abokin Allah ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah na yafe masa, amma shi Allah babu wanda ya ce ya yafe mishi. Shi manzon Allah shiryarwa baya hannunsa, amma Allah madaukakin sarki shi yake shiryarwa. Shi yasa kullun kake addu'a ihdinas siratal mustaqim. Me yasa baka ce ihdina rasulillahi ila siratal mustaqim ba? Jahili, daqiqi, zindiki, arne. To manzo Allah baya shiryarwa, Allah ne yake shiryarwa. Shi manzo Allah mai aikin sa? Karantarwa, isar da sako. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayk fa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu yasmuka minan nas. Saboda haka manzon Allah ya rasu baya ba da lada. Wa ke ba da lada? Allah ne yake bayarwa. Manzon Allah ya rasu baya ba da zunubi. Wa ke ba da zunubi? Allah ne. In ka tuba ya yafe maka. Yawa. Shi yasa manzo Allah sallama in ya tashi dukkanin ayoyi da suke magana baya cewa ku nemi tuba waje, sai ce wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ku tuba dukkaninku zuwa gawa, zuwa ga Allah. Sai ce fafirru ila Allah, ku gudu, ku runtuma, ku koma zuwa gawa, zuwa ga Allah. Ta ma kaga zindiki, zindiki beran faira, wanda ya ce salatul fati tafi salatin annabi, arne zindiki, shi bai gane wannan karatun ba. Yana so ya ce wai ya rasulullahi ka ba mu, ya Allah in ba ya rasulullahi wai idan ba kai ka ba su ba, ya Allah ya rasulullahi ba sa so, ya rasulullahi kai muke roko a wajenka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zindiki arne, zindiki arne. To manzo Allah a wajen Allah yake nema, kuma ya ce ka nema a wajen Allah. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sa'anta fasta'in billah. In zaka roka ka roki Allah, in zaka mene, in zaka nemi taimako ka nemi taimako a wajen Allah. To ka zo ka ce kai a wajen manzon Allah kake nema, kuma manzon Allah ya hannu riga da kai.
Ta karantarwa annabi ke warwarewa malam.
Shine wai kuma akan wai wannan wai son annabi ne. Wallahi wannan ba son annabi ba ne ba. Wallahi cikakken son annabi kamar yadda mai ashifa ya gaya muku shine mene? Ittiba'uhu. Bin annabi shine soyayyarsa. Yawa, manzo Allah ya ce ka nemi Agajin Allah, ka ce ba za ka nema ba, na shi ka nema. Ka masa biyayya kenan? Soyayya ka gwada masa? Kiyayya ka gwada manzon Allah. Ya ce ka nemi taimakon Allah, ka ce ba za ka nema ba, kai taimakon sa ka nema. Mushriki, zindiki, arni. Manzon Allah ya ce ka nemi, Allah ke bayarwa ba shi ba. Ka ce kai ba za ka nema a wajen Allah ba, kai a wajen wa za ka nema? Wai wajen manzon Allah za ka nema. Zindiki, mushriki, arni. Manzon Allah na faɗa kana warwarewa. Wai ka ce wai soyayya manzon Allah ne wannan? Wallahi baka da alaka da soyayya manzon Allah ta kusa ko ta nesa, musamman ma kai, musamman ma kai. Ai na faɗa matasa, na ce musu duk wanda yayi sallah a bayan beran faira na juma'a, wallahi ka je ka sake sallah, dan arne ne. Bai tuba ba, bai tuba ba. Arne ne, zindiki ne. In kai sallar juma'a wajen a bayan sallah sai ka sake. Mutumin da ya fito ya ce salatin annabi tana ƙasa da salatul fati, har ya ce salatul fati fiwu, ya ce ta sheƙe wani annabi, kuma ya ce a sallansa shi salatul fati yake yi, kuma ita ce ƙudurinsa, kuma ba wanda isa ya sashi ya canja. Kuma ka zo kana bisa sallah, wai har wannan ne zai zo ya maka ƙarya, wai son annabi, wai ce wai abun annabi yake nema. Kana neman abun annabin, ka ajiye salatin annabi, ka kama da fati. Munafiki, siddiqi, munafiki. Idan dai a wajen annabi kake nema, me yasa ka ajiye salatin annabi wanda ya koyar da bakinsa, ka kama na na Muhammadu Bakari? Fasiki, zindiki, fajiri, tantirin tsinanne, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin annabi, maƙiyin karantarwan annabi, da sunan wai kai ne wai masoyin annabi. Kai ne masoyin annabi? Beran faira ne masoyin annabi? Beran faira ne masoyin annabi? Wallahi baka da alaka da annabi ta kusa ko ta nesa, baka da alaka da shi. Yawa.
Ai maganar ma bai kama hankali ba, saboda duk wanda ya ce ba wanda ya isa ya sa shi, matuƙar babu hujja, to yana yi da ra'ayin kansa.
Da ra'ayin kansa yake yi, haka ne. Cewa ba wanda ya isa ya sa shi ya canja shi, shi salatul fati yake yi, kuma ta sheke wa salatin annabi, har ya ce fiwu, ta sheke mata fiwu, ya fe fiwu, ba hujja.
Kuma ba zai sauka ba.
Kuma ba zai sauka ba, kuma ba wanda ya isa ya sauke shi. Arni. Wai kuma shine wai yanzu zai je kwana, wai dawo, wai yana cewa wai ahlus sunna makiya annabi ne, suna gwada cewa wai annabi wai annabi wai ba abokin Allah ba ne, ba kaza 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 ba ne, wai komi ka faɗa wa annabin baka ce Allah ba ne daidai ne. A karatun shedan kenan.
To amma ya san ma'anan ahlus sunnan da ya faɗa da bakinsa.
A tsantsagwariyan zandakanci ne kawai, ba wani abu ba. Mala, tsantsagwariyan zandakanci ne da kin Allah. Yawa. So saboda haka bari ka ji, mun faɗa, mun sake faɗa, za mu sake faɗa, za mu sake maimaitawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abokin Allah ba ne. Yawa, manzon Allah bawan Allah ne, wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne. Manzon Allah baya ba da lada, Allah ne yake ba da lada. Yawa, shi yasa dukkanin addu'o'i ka duba ka gani, sayyidul istighfari wa manzo Allah ke kowa Allah ake neman lada a wajensa. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqatani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Dukka wajen Allah ake nema, duka wajen Allah ake nema, ba wajen manzon Allah ba. Addu'an kariya a wajen wa ake neman kariya ya kare ka? Allah. A'udhu bi kalimatillahi tamma, kaga bi kalimatillahi tamma sunan Allah, ba sunan manzon Allah ba. Min sharri ma khalaqa. Wa ake nema ya kare ka? Allah. Baka da lafiya, manzon Allah ce kai addu'a, Allahumma, ka ce kai as'alullahal azim. Manzon Allah idan bai da lafiya shi ma addu'ar da yake yi kenan. Yace as'alullahal azim, Allah ina roƙonka kai mai girma, rabbal arshil azim, kai ne ubangijin al'arshi mai girma, an yashfiyani, Allah ka bani lafiya, ka bani lafiya. Kenan a wajen wa ake neman lafiya? A wajen Allah. Shi kanshi manzon Allah wajen wa yake nema? Wajen Allah yake nema. To kaga ƴan bid'a, ƴan dariƙa, ƴan dariƙa, ƴan dariƙa, ƴan dariƙa malam, ƴan dariƙa da kake kallo sai sun ɓata addinin Allah, sai sun lawwasa shi, hankalinsu yake kwanciya. Yawa, sai sun ɓata addinin Allah, sai sun lawwasa shi, hankalinsu yake kwanciya. To wannan shine. So saboda haka Manzon Allah baya ba da lada, Allah ne yake bayarwa. Manzon Allah ba a roƙonsa bayan ya rasu, a wajen Allah ake roƙo. Manzon Allah baya ba da arziki bayan rasuwansa. Wa yake ba da arziki? Allah ya faɗa Alƙur'ani, Allahu yabsutur rizqa liman yasha. Ba manzon Allah ne ba ne yake ba da arziki, wa yake bayarwa? Allah ne. Yawa. Yawa. Manzo Allah baya kula da kai bayan rasuwansa, baya kula da kai. Wa ke kula da kai? Allah ne. Allah ne ce kullu yawmin huwa fi sha'an, kullun yana aiki a kanka. Saboda haka idan ka ce manzon Allah ya Muhammadu ka kula da ni, to zaka mutu arni, kuma ka rena manzon Allah, saboda ba kiran manzon Allah tsirara haka. Yawa. Saboda haka ya ƴan uwa, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kyautata niyyar mu, mu gyara alakar mu da Allah, mu daina wayannan shirkiyat din, mu watsar da su. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Hadisi na 65, malai ce akhbarani Ibrahim ibn al-Hasan qala haddathana Hajjaj qala Ibn Jurayj akhbarani Ziyad ibn Sa'd annahu akhbara Hilal ibn Usama, ya ce ya ba da labari wa Hilal ibn Usama annahu sami'a Aba Salamata yukhbiru an Abi Hurairata, ya ce ya ji Abi Salamata yana ba da labari akan Aba Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallam mislahu, yana ba da labari irin wannan labarin dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, misalin irin wannan labarin ya bayar. So saboda haka idan kare ya taba abin shan ɗayan mu, to ya wanke shi so nawa? So bakwai. Ya wanke shi so bakwai. Wannan shine. Wannan hadisin ya tabbata cikin wato ainihin Muslim Imam Ahmad, kuma hadisi ne da yake ingantacce. Ina ga sai mu tsaya a nan babi na 52, sai mu tsaya akan sa insha Allah ta'ala. In muka zo za mu tashi kan hadisi na 66 in Allah yadda. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Akwai mai tambaya? Na'am malam.
Ina matsayin wanda su ba su ɗaukan azumi tare da mutane, sai sun zo ne da su. Ya halatta a bi su sallah?
Okay. Na matsayin waɗanda ba sa
Ɗaukan azumi.
Ba sa ɗaukan azumi tare da mutane. Na. Kun ji tambayan? Cewa menene matsayin waɗanda ba sa ɗaukan azumi tare da mutane? Hukuncin wanda baya ɗaukan azumi tare da mutane a shari'ar musulunci ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda hadisi ingantacce wanda ya tabbata a Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sumu yawma tasumuna nas. Ku ya azumi ranan da mutane suke yin azumi, wa aftiru yawma yuftiru nas, ku yi sha ruwa a ranan da mutane suke shan ruwa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara hadisi da yake Muslim, ya ce inna ummatan ummiyatan la naktubu wa la naqra, ya ce ash-shahru hakaza fa hakaza. Manzo Allah ce mu al'umma ce wacce take ummiya, ni inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bana iya gani in rubuta ko in karanta, iyaka Allah yi ne mai karatu haka, mu'jiza ne wannan ma. Yace to wata yana kan kasance ne haka za fa haka za, ko ya kasance 29 ko 30. So saboda haka hakki ne akan dukkanin musulmi, idan aka ce an ga wata ya ɗauki azumi, idan aka ce ba an ce an ga wata ya ajiye azumi, ba ya ce sai ya ga watan a sama ba tukunna. Hakkin ganin jinjirin wata Allah bai kallafa ma wani wa dukkanin al'umma musulmi kowa sai ya gani ba. Saboda ranan da aka ga wata ayi azumi, ranan da aka ga wata a ajiye azumi. Yawa. To kuma kaga ba za a ban abin rofuli haka ba. Sarkin musulmi yake da hakkin sanar da mutane. Idan ya ce an gani, an gani, shi kuma to ya ji tsoron Allah, in an gani ya sanar da mutane an gani, sai a ɗauki azumi. In an gani ya ce an gani, in ba a gani ba mutane su ƙara azumi ko kuma a ƙara kwana ɗaya kafin a ɗauki azumi. Idan ya kuskura ya je lahira an ga wata ya ce ba a gani ba, ko an gani ko ba a gani ba ya ce an gani saboda ya daidaita mu da Saudiya ko wani abu makamancin haka, zai bayani gaban Allah, zai bayani gaban Allah. Yawa. Saboda haka shi yasa kaga hakkin ganin wata yana hannun shugaba ne ai. Ya kuma tunda muna da wakili na sarkin musulmi, duk da ma dai ya tsaya yayi abin da ya kamata ba shi yake yi ba. Yanzu ga musulman da ake kashewa a Sokoto da Kebbi, ni dai ban ji sarkin musulmi ya fito ya zo ya yi magana da voice ɗinsa na matsayinsa na sarkin musulmi ba. Kuma wakiltan jama'an da ake kashe wannan fa a kusa da shi suke. Ana bandit ɗin mutane, ana kidnapping ɗinsu. So alal aƙalli ba sai lokacin ganin wata ne zaka fito ka zo ka mana magana ba. Ba sai a lokacin da aka ga wata zaka fito a ji sautinka ba, a'a, ina sautinka akan mutanen da ake kashewa. Ko da kana aiki ta ƙasa, akwai buƙatar sarkin musulmi ka fito ka zo kai bayani mutanen da ake kashewa ba fa dabbobi ba ne, ƴan uwanka ne, musulmai waɗanda kake wakilta. Garuruwa an ɗaga su da yawa, A yankin Sokoto da Zamfara. Kuma su ma fa musulmai ne, tsakanin kama da su babu nisa. Haka ake wakilcin musulunci? Sarkin musulmi baya shiru yana gani ana kashe ƴan uwansa. Sarkin musulmi baya shiru yana ganin jinin ƴan uwa musulmai, jinin waɗanda yake wakilta musulmai yana gudana. Baya shiru, dole yi magana, dole yi magana, dole yi magana. Saboda haka ya kamata ita wato ainihin Sultan Council su duba wannan al'amari, ya kamata su fito su yi magana, su sa fureja. Gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha su sa mata fureja. Musulman da ake kashewa ya isa haka. A ɗauki mataki, in ba ka ba za mu yi ƙaran gwamnatin tarayya. A ɗauki mataki, in ba ka ba za mu yi ƙaran gwamnatin jiha akan jinin musulmai da muke wakilta da ake kashewa. Yawa. Amma la hayata liman tunadi. Yawa. Sai dai a kima rawani, a ɗauko alkyabba, a zo a zauna, a fita a mota, a sha AC, a dawo office AC. Wannan ba shine wakilci ba. Wakilci na ƙwarai shine a tsaya akan me? A tsaya tsayuwan daka, a kwato wa mutane hakkinsu, a kyautata wato ainihin su kyautata zamantakewar su, a tsara jinin su. Manzon Allah ya ce wato ainihin almuslimu alal muslimi haramun, musulmi akan musulmi haramun ne wa'annan abubuwan akan sa, damuhu jininsa, a tsare masa jininsa. Yawa, wa maluhu dukiyarsa, a tsare masa dukiyarsa, kada a bari yan bandit su ƙwace, kada a bari yan fashi su fauce, kada a bari yan kidnapping su karɓa. Dole ne a tsare masa wannan. Kana sarkin musulmi dole ka tsare wannan. Wa irduhu mutuncinsa, dole ne ka tsare masa mutuncinsa. A matsayinka na sarkin musulmi ba za ka bari a zo a ɗauki yarsa a je a yi zina da ita a dawo da ita ba. Ba za ka bari a zo a saci matarsa a je a yi zina da ita mata ciki a dawo da ita ba. To wani irin wakilci kenan ake yi? To tun kafin kiyama ta tsaya ka yi nadaman rawanin da kake ɗaurawa, ka tashi ka tsaya akan abin da ya kamata ka tsaya akan sa. In ba haka ba za ka amsa gaban Allah. Za ka je gaban Allah za ka amsa wannan. Yawa. Saboda haka wakilcin sarkin musulmi ba a ganin wata ba ne kawai. Wakilcin sarkin musulmi ba kawai a hawan daba ba ne. Wakilcin sarkin musulmi ba a wai ranan zagayowan aihuwan Usman bin Fodio yayi shekara 200 da wani abu ba ne ba. A'a, ba akan daba ba ne ba. A'a, wakilci ne akan a tsare mana mutuncinmu, wakilci ne akan a tsare mana jininmu, wakilci ne akan a tsare mana dukiyarmu. Haka manzon Allah ya faɗa. Mu musulmai ne kuma kai sarki ne na musulmi. To ya kamata sarkin musulmi wannan saƙon ya kai masa, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya sani Allah madaukakin sarki zai tambaye shi. Yawa, jinin musulman da ake zubarwa Allah zai tambaye shi akan wannan. Shugaban kasa Allah zai tambaye shi akan wannan. A gwamnatin da aka yi muslim muslim ticket ake zubar da jinin musulmai haka, Allah zai tambaye ka akan wannan. Yawa, tukucin da aka ba mu kenan. Mun tsaya mun sha rana mun kawo mene muslim muslim ticket. To tukucin da da ba mu shine mene? A zubar da jinin mu, a sace matayen mu, ko a yi tallan dukiyar mu, shine tukucin mu. To Allah zai muku tambaya akan wannan. Yawa, daga kan shugaban kasa zuwa vice president Allah zai tambaye ku dukkan ku. Yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ainihin Ka'aba tana da kima, amma ran musulmi ya fi ta kima. Da a rasa ran musulmi guda ɗaya gwanda Ka'aba ta rushe. Yawa, saboda haka ya kamata ku shiga taitayinku. Yawa, ku shiga taitayinku. Ran musulmi ba abun wasa ba ne ba. Yawa, ran musulmi ba abun wasa ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ina ga sai mu dakata kan insha Allah ta'ala, sai ranar Talata idan Allah madaukakin sarki ya samu na cikin rayayyu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Akwai wani bawan Allah da yake neman ayan uwa musulmi su sashi cikin addu'a.
Saboda jinya da ɗansa yake ciki. To muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu wannan yaro nashi lafiya. Dukkanin wani majinyaci cikin majinyata musulmai, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Marasa lafiyar mu, Allah ya ba su lafiya. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana lafiya akan wanda muke da shi, kuma Allah ya ba mu dama da ikon moran lafiyar mu yadda ya dace. Akwai bawan Allah da ya turo mana da ɗaya cikin abubuwan karatu wanda muke yin karatu da su. To muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa masa a cikin mizani. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarsa, shi ma Allah madaukakin sarki ya yalwata masa wato ainihin dukiyarsa, Allah ya sa masa a cikin mizani gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana zaman lafiya wannan ƙasa tamu. Matsala da muke fama da shi na 'yan bandit da 'yan kidnapping, Allah madaukakin sarki ya mana maganin sa. Allah ya maida al'ummar musulmi kan tafarki wanda yake na ƙwarai, ya daura su akan tafarki na ƙwarai. Allah ya maida mu kan tafarki na ƙwarai, Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Allahumma arzuqna bi ittiba'i sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma jannibna al-bid'a, Allahumma jannibna al-bid'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai talata idan Allah ya kai.